Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda ke zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Iya da Rumaila suka kai ziyara a gidan yarinyarta ta farko, inda aka zubo musu abinci, Iya take santin yajin da suke cin abincin da shi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A nan ta zuba mana ruwa ta ce ku je ku yi alwala ku yi sallah, sai ku karasa gidan Rukayya. Ba na son sallah, na saba ba na yi, domin dan kar na yi sai na ce ba ni da tsarki, ba na sallah. Ina sane tunda ban yi wani girman da na fara rashin sallah ba. Iya ce kaɗai ta sallah da ke iya gaskiya ta yi makaranta allo da ilimin ta daidai gwargwado. Kawai bata damu ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya yin sallah ba ne. Bayan ta yi sallah haka muka tafi gidan Rukayya. Rukayya ita ce mace ta biyu a wajen mijinsu. Mijinta ba laifi, haya yake yi da mashin, ɗan acaɓa ne, kuma yana da ƙoƙarin ciyar da matansa da sutura. Rukayya kuma tana yin alala siyarwa. Da fara'a ta karɓe mu zuwa ɗakin tare mijinta da kishiyarta muka gaisa da su, sannan ta kawo mana alala mai zafi. Na buɗe kwanon na ce, iya yau sai dai ki juya kanki. Sai dai ki juya kanki yamma. Matuƙar kika yi kwanciyar kai da ƙafa da ni kamar yadda muke yi, to fa yau ba za ki ji daɗin bacci ba. Domin gaskiya alalan nan zan ci. Cikin dare kuwa kin san dole na sarara da tusa. Dariya sai iya da Rukayya suka yi. Na ce ai gaskiya ne. Wai Rukayya kike yi da mijinki tunda kina alala, kuma ai dole kina ci shi ma yana ci. Dan cikin dare haka za ku yi ta sakin iska tun daga ko a gado ɗaya. Ki banko taki shi ma ya banko tasa. Da safe kuma ba kwa jin kunya sai ku kalli juna. Fuska Rukayya ta bata ta ce zan ci ubanki Rumaila. Dama ni halina da ke kenan. Cin alala na yi sosai sannan muka yi mata sallama ta ba mu 500 da sabulun wanka da omo. Rukayya ta ce sai na zo insha Allah watan gobe. Allah ya kai mu. Can wani kawai muka nufa a mashin mai shegen nisa. Nan ma gidan tsohon mijin iya ne, wani babban malamin tsibbu, Malam Hamisu. Can ma iya tana da ɗanta Jabir wanda yana da aure da ‘yarsa ɗaya. Jabir shi ma malamin soro ne. A nan muka ɗan jima shi ma ya ce zai zo ya ba mu, zai zo. Ya ba mu 3,000. Daga nan kusa da kasuwar Shuwarin muka je gidan Isiyaku, shi ma mai arzikin ƙauye ne. Iya tana da ɗanta Imran a can, saurayi ne sosai, shi ma da matarsa ɗaya bata haihu ba. A garin da ya iya ta auri Malam Mukutar wanda shi baya haihuwa, ta fice daga gidan saboda Mukutar akwai shi da son mata. Daga nan iya ta je ringin gidan Alhaji Muzambilu, dagaci ne, tana da Basira da Basiri yan biyu ta haifa, wanda Basira tana da aure yarta ɗaya. Basiru kuma ya gama NCE, teaching yake yi a secondary school. A gidan Basira muka kwana. Daga Basira da Basiru iya ƙauyenmu na asali ta dawo ta auri babana wato Ahmad, ana ce masa Malam Ahmadu. Tana haifa ta ko yaye ni ba a yi ba, ta fita ta auri Ɗahiru. Bayan an yaye ni a hannun Ɗahiru Roni, ta haifi Amira da Mustapha. Amira ma an kusa bikinta. Bayan nan Haɗeja ta ɗauke ni muka je gidan tsohon mijinta Dauda, tana da 'yan mata Jamila da Kubura. Duk inda muka je ana ba mu ɗan alheri. Muka dawo kusa da garinmu muka yada zango a gidan Buhari. Wajen 'yan ƙanne na Sakina da Kabir. Kwana biyu muka gama zagaye muka dawo, wanda yaran ba sa iya zuwa ko inda muke. Haka dai muka tarkato muka dawo. Kowa ya san iya da aure-aure, ba wanda ke damuwa. Wace ce ni Rumaila? Mu asalin Fulanin Yola Adamawa ne, amma rayuwa da tashi irin na Fulani. Babana Ahmad wanda aka fi sani da Ahmadu, dukkan danginsu kakannin Jigawa State ne. Suka dawo Jigawa tare da shanunsu, dabbobinsu ƙarƙashin birnin Gudu Rigar Manu. Babana Ahmad su uku ne a wajen iyayensu. Ahmad shine babba, sai Sulaimanu, sai kuma autarsu Rafi'a. Iyayensu da kakanninsu ba su yi tsawon rai ba. Allah ya karɓi rayuwarsu sai 'yan uwansa Suleiman da Rafi'a. Bayan auren Rafi'a wurin haihuwa tara suka koma, daga shi sai ƙanin shi Sun yi karatun addini sosai, sannan suna kula da shanunsu na gado, shi da ƙaninsa, har suka yi auren fari. Tare rana ɗaya, Affana ya auri matarsa ta farko, uwar gidansa mai hankali da haƙuri Maryam, ana ce mata Mairo. Shi kuma Sulaimanu kawuna ya auri Aisha, ana ce mata Shatu. Ita ma ta kirki ce. Tunda Affa ya aure har shekaru 5 Allah bai ba shi haihuwa ba. Shi kuwa kawu matarsa har ta haifi yara biyu. Ganin haka yasa aka ba shi shawara da ya ƙara aure. A nan kuma lokacin ya ta fito daga hannun Muzammil tana zawarci. Ganin an tabbatar Hafsatu iya tana haihuwa, sai Ahmad ya fara son ta, ya nemi aurenta, wanda lokacin ma an gaji da ɗaurawa iya aure tana fitowa. Mutane yan tsirari suka ɗaura auren Hafsatu da Ahmad. Bayan shekara da auren iya ta samu ciki. Murna wajen Affa ba a magana. Ko wata 3 iya bata yi ba, uwar gidan Affa mai rai ita ma ta samu cikinta. Ba sa kishi, suna zaman su lafiya har iya ta fara haihuwar yarta kyakkyawar gaske fara tas. Ranar suna ta ci suna Rumaila. Na taso cikin kulawa bulbul da ni. Wata 3 tsakani mai rai ita ma ta haifo 'yan biyu duka maza. Ranar suna suka ci Hassan da Usaini. Daga nan kuma sai karaya arziki ta samu Affa da ƙaninsa. Shanunsu suka dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Noma ma idan suka yi ba albarka. Matayen suka fara shan wahalar rayuwa. Ko wata 5 ba a yi ba iyata ta tashi da masifa, ita ba za ta zauna da talauci ba, ta gaji. Babu irin lallaba ta da Ahmadu biyu ba, amma iya ta ƙi, ta ce sai an sake ta. Gashi ya ita ma ba ta da wasu dangi wanda za su faɗa mata ta ji. Daga ita sai yayanta Malam Haruna, sai sauran dangi 'yan uwa dai wanda ba su isa komai a wajenta ba. Babu faɗa da nasihar da Malam Haruna bai mata ba, amma ta ƙi ji. Haka haka inna ta yi wata 6. Taka ta ɗauko ni ta kwantar da ni a tsakar gida a rana tsaka. Ta nuna Ahmad yatsa ta ce ga 'yarka nan ku ci talaucin ku. Ni na yi tafiya ta. Bayan ta tafi Mero ta ɗauke ni ta ci gaba da riƙe na, amma na dinga ramewa ina cuta. Dole Ahmadu ya kai iya kara wajen 'yan sanda. Sai da 'yan sanda suka ce ta karɓe ni za a biya ta kuɗin shayarwa, sannan iya ta karɓe ni. Tana murna ba za ta shayar da ni a banza ba. Don halin talaucin da Abu ke ciki haka duk watan Allah sai ya kawo kuɗin shayarwa 10,000. A haka ma iya masifa take mishi tana zagin sa. Dole ya aika mata da takardar sakinta har gida ya ci gaba da biyan kuɗi. Saboda kuɗin da take karɓa iya sai ta kiyaye ni a nono har na kai shekara 3. Ina shan nonon iya, ta kiyaye ni. An yi an yi ta yaye na amma ta ki saboda kuɗi. Sai da yayanta kawo Haruna ya ci mutuncinta sosai sannan ta yaye ni. Tana yayin ta ci gaba da karɓar kayan abinci da kuɗin cefane a wajen Amadu na ciyar da ni. Ita kuwa Mero lokacin ta haifo ‘yarta mace ta 3, ita kuma iya ta hango Ɗahiru da mota kurkura. Tunaninta mai kuɗi ne ta aure shi. Sai da ta shiga gidan ta gano ashe motar ma da bashi ya siye ta. Sannan tokar wani kamfani da suke tarawa a wani katon rami ita yake satowa yana siyarwa masu gona suna taki da ita. Kamfani yana ganowa suka kulle shi a furzin. Lokacin yana furzin iya ta je ta ci mishi mutunci tare da karɓo takardar sakinta. Ta dawo. Lokacin tunda tana mora a kwana shine ta riƙe ni a wajenta, tana samun kayan abinci da na cefane. Dalilin ɓacin ran da iyata ta jefa a kwana ya tsane ni baya ƙaunata. Tsakanina da shi sai harara. Idan na je gaida shi sai ya kore ni da zagi. Tun ba da hankali har ne hankali ya daina zuwa wajen shi. Sai idan mun haɗu a hanya ko ba zai amsa ba ina gaida shi. Bayan na cika shekara 5 arzikin Affana da kakanninsa, arzikin Affana da ƙaninsa ya dawo. Ganin yana wasa da naira iya ta koma zawarcinsa tana bin danginsa akan ya maida ta gidansa. Affa ya ƙi yarda, ƙarshe ma ci mata mutunci. Daga nan ta da Dauda mai kantin hatsi. Shi kuma a waje zai kashe miki kuɗi, kana shiga sabulun wanki ma sai ya gagare ka. Ganin haka iya ta fara tsiya saboda ya sake ta, amma ya ki sakinta har ta haifi Jamila da Kubura. Tana yaya Kubura ta zube masa yaran ta ɗauke ni. Ni ma a dole take riƙe da ni saboda ta yi ta yi Ahmadu ya karɓe ni amma ya ki karɓa, shi yasa ta haƙura duk aurenta da ni take tafiya. Gashi tana ɗora min talla ba ilimin addini bare na boko. Shekara ta 11 Bahar wanda ke zuwa Legas cirani ta aure shi, tunaninta kuɗi za ta ci, ai kuwa ta tafi da ni. Idan ina ɗakinta ina bacci sai Buhari ya dinga galla min muntsini, sai dai ta ji na fashe da kuka. An rasa dalili, ashe Buhari baya son riƙe ɗan wani.
Gashi da son mata, iya da son kuɗi, gata da saurin samun ciki. Nan ma ta haifi ‘yarta Sakina. Bayan shekara 3 ta haifi Kabir. Da dare ta shiga makota barka, daga ni sai Buhari. Dattijon ya kulle ni a ɗakinsa yana shirin yi min fyaɗe, Allah ya kawo iyata. Ta dawo. A daren ta ci kwalarsa ta dinga ɗura wa uwarsa zagi. Nan take ya sake ta, ta ɗauke ni. Yaran ta Sakina suna kuka, iya ta zubar masa da su a tsakar gida, ta ƙara gaba da ni. Iya sam Allah bai sa mata wani damuwa da yaranta ba, ta kanta kawai take yi. Gashi halinta ya ja min mahaifina baya kula ni, bari ya siya min abu ko na kwandala ko wani abun idan aka bani na san me ce take saka shi ya yi min. Ko ɗinkin sallah ba kowace sallah ake min ba, Samiya bata damu da ni ba. Kowa yana damuwa da yaransa amma iya ba ta iya ɗinka min kaya sai talla da aikin gida, ba makaranta ga jahilci. Shi yasa wata rana san ba ni da wayo, ba ni da wani hankali, idan nayi wani abun gwara ma tinkiya da ni. Gashi kuma Allah ya ni da kyau da kyan sura, ka rantse ni Balarabiya ce, fara ce ni sosai da gashi irin na Fulani ya wuce kafaɗuna, baki wuluk. Ga jikina daidai da daidai, ina da diri mai kyau, ga haƙora na farare, haka ma ina da ido zara-zara, ta ko ina dai na haɗu. Sai ɗan karar rashin ilimi da wayewa, ga ƙarancin masifa da gaɓanci, dan ma Allah ya sa mu Fulani ba san mu da yawon banza ba. Ga Hausar ma bata fita sosai saboda Fulanci ya mana yawa. An san Fulani da kunya, amma mu saboda jahilci tsagerin Fulani ne mu, saboda talla da talla idon mu ya bushe. Ina da kirki na, sannan ga da tsoro ban fiye tsokana ba. Ina kuma da ladabi, ina da girmama na gaba. Ba a faɗa da ni, ga da fuska biyu. Idan na ga dama sai na zama mai kyan hali na koma ustaziya. Idan baka san ni ba sai na cuce ka. Kaɗan kenan daga cikin irin halaye na ni Rumaila. Ci gaban labari. Bayan mun gama yawon gaida na da ƙannena sai gidan kawu Haruna. Nan ya dinga yi wa iya nasiha kan ta zauna kar ta sake fitowa daga gidan miji. Kawu ya ce wallahi kin ji Hafsat, na rantse wannan shine aure na ƙarshe da zan saya miki. Idan kika sake fitowa a radi sai dai ki je yan hisba ko liman ya wuce miki gaba. Babu ruwana. Iya ta ce idan na ji daɗi me zai sa na fito? Amma idan wahala ta sa ni a gaba ai dole na yi waje. Saboda kina gadara kin gaji gidan zama ko? Kina da gidan zama ke da yarki ko? Ki je ki duniya ce. Iyata ta girma sosai amma ba ta jin magana, haka muka dawo gidanmu. Ko zama ba mu yi ba sai ga Rabu, Saude da Hajara. Rabu ta ce yauwa dama zuwa ne na faɗa miki gobe ne tafiya birni. Innata ta ce ba za su je ba sai bikin 'yan matan gidan ya zo. An kusa bikin Anti Fadila da Anti Sakina. Yanzu da ni da ke da Saude za mu tafi. Na ce wa wani garin suke ne? Rabu ta ce Abuja, garin shugaban ƙasa. Ita kuma maman Kano a Kano State take, tare da 'yan aiki da yara mata su huɗu. Yanzu ina za mu fara zuwa? Rabu ta ce Abuja mana, idan biki ya zo kuma wataƙila Kano ake yi gidan maman Kano, sai mu je Kano mu sha kallo ko? Saude ta ce ai dole na bi ku yasin. Hajara ta ce ina son zuwa ni ma amma babbana ya ce sai idan biki ya zo sai na bi ku. Iya ta ce ku je ku yo mana kallo, idan da hali Rumaila ta samu mana mai kuɗi ko ta samu aikin wanke-wanke a can. Kuɗin mota nawa ne? Rabi ta ce 2,000 ma ta isa, idan za mu dawo za su ba mu kuɗin dawowa. Hajara ta ce idan ba su ba ku wafa, ta yaya ake tafiya ba kuɗin zuwa da dawowa? Kuma zuwa Abuja za a kai ku a 2,000 kamar za ku je Kaduna? Na ce motar shanu za mu bi tasha, za mu je ga 'yanci rana na ana loda su a motar shanu tirela, a arha ake kai su fa. Iya ta ce ƙwarai, ai rayuwa maleji ake yi yanzu. Mun daɗe muna hira a dare na tattara tsumman kayana gaba ɗaya saboda kusan wata ɗaya za mu yi a can. Kayan na ba su wuce kala 7 ba, na shirya su a cikin ɗan kwali na ɗan kanti na kulle abina. Na saka brush ɗina da asuwaki na da ɗan ƙaramin makilin ɗina sai basilin. Akwai rediyo ta mai hannu kamar jaka irin tamu ta 'yan Fulani, muna rataya muna tafiya muna jin kiɗa ko kuma gidajen rediyo. Ita na ɗauka da kaset ɗina na kiɗan 'yan Fulani iri-iri tare da kiɗan su mai bango, Garba Supa, Barmani Coge da dai sauran mawaƙan gargajiya. Duk na zuzzura abina.
Ga rediyon ta sha jiki, ta sha gwagwarmaya, da kaina ma idan ta samu matsala gyara ta nake yi. Na san ta kan abata. Ta kawo Haruna ce ya bani ita, ya ce mu ne yara matasa, saboda haka duk labaran gidan rediyo baya wuce ni. Na san me ke tafiya a duniyar. Duk inda zan je rediyo ta tana kafaɗa ta a rataye kamar jaka, ina tafiya ina ji. A haka nake zuwa talla da ko'ina, labarin wasanni ma ina jin komai na sani. Ga karatun littattafai duk ina saurara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.